A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamanmu da ke cikin wannan gida mai tarin albarka. Da farko ina gode wa Allah da ya ba babban malaminmu Alaramma Barista daman buɗe wannan gida mai tarin albarka. Allah ya saka mishi da alheri duniya da lahira, da shi da sauran manyan malama da suke sha da mu asrarai daban-daban masu nauyi, wadda kuɗi wani wurin ma har ladabinka ma ba zai ba da shi ba. Gani ɗauke da wannan hoton wannan tsuntsun. Wannan muna kiransa mujiya. To abin da ake shi ne ana samun wannan tsuntsun walau da ransa ko kuma a'a matacce wadda ya bushe, to wadda kuma wani abu bai fita daga jikinsa ba. To abin da ake shi ne ake daka shi, daka shi ake yi. Idan aka daka, in yana ɗanye ne aka ɗan jajjaga aka daddake, a busar da shi ya bushe a kuma daddake. In kuma an samu busasshen ne wadda wani abu bai fice daga jikinsa ba, to shi ma sai a daddake. Sannan a je a samo ciyawar da aka tattake wadda ake ta kan hanya wadda ake takawa. Ciyawar kan hanya wadda ake takawa jama'a ke wucewa suke tattakawa. To wadda suka zuzzuba suka bushe su ne za a ɗebo su a zo a haɗa da wannan garin wannan dabban ko in ce tsuntsuwar a dake, da a daka dakan hayaƙi. To da an kawo maka kukan cewa ga wani ko wata mayu sun addabe shi ko kuma jinnu sun addabe shi, to turare za a riƙa yi da shi, wato hayaƙi za a riƙa yi da shi har zuwa kwana 7. In so samu a riƙa yi safe da yamma, safe da yamma, insha Allahu za a samu lafiya. Ƙaramin almajirin ku ne da ke nan garin Suleja mai suna Ahmad Wamba da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.